Bata san bismillah in aka rubuta da bakin Arabiya ba za ta iya karantawa ba. Ba za ta samu damar yin wannan ba sai in an samu hatsabibin malami munafiki mataimakin Iblis wanda yake so wa addinin Musulunci zagon ƙasa, irinsu ne za su bata wannan fatawa, su zuga ta, su koma gefe ɗaya su noƙe. Da yake wawa ce, mahaukaciya, adduhuna, tubuna, shi isa ta fito take irin wannan ƙalubale, take magana tana gwangwama numfashi. Wannan magana da aka yi, wannan baiwar Allah ta yi magana nan ne a ranar 4 ga watan shi Maci wancan da ya wuce, wato ranar Laraba. Saboda wannan damar ta samu, kuma an samu cewa mu al'ummar musulmi mun fi fifita ɗan abin da za mu kai cikinmu a kan abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko Jibrilu isa ko da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi alaihi salam ya ja ɗamara tsawon shekara 23 ya isar da wannan sako ga al'umma. Bayansa kuma sahabbai suka ɗauka suka yi ta ƙoƙari sai da addinin Musulunci ya yaɗu a cikin duniya har ya zo nan inda muke. To mu yanzu saboda mu ɗauki wannan da komai ba, shi isa kowane shakiyi in ya ga dama sai ya ɗebo shararsa kurin sai ya watsa ta akan addinin Musulunci. Shine karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. To da farko abin da nake so mu fahimta shine wannan Alƙur'ani wanda aka yi ƙalubale a kansa shine Alƙur'anin nan Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi a tsawon shekara 23, shekara 13 a Maka, shekara 10 a Madina. Wannan Alƙur'ani yana ɗauke da sura ɗaya bayan ɗaya, wato sura 114. A bisa rajihar magana akwai surori guda 83 waɗanda suka sauka a Maka, akwai surori guda 31 wanda suka sauka a Madina. Sannan kuma wannan Alƙur'ani yana da harafi ɗaya bayan ɗaya har 1,025,000. Sannan Alƙur'anin nan yana da kalma 77,400, a 77,450 Ƙur'ani yake da kalma. Sannan kuma yana da aya 6,666. Idan ka ɗauko daga Suratul Fatiha ka zo Suratul Hadid, to ka raba surorin Alƙur'ani guda 114 a rabi tsakiya. Sannan idan ka ɗauko tun daga Suratul Fatiha har ka zo Suratul Shu'ara, inda Ubangiji yake cewa fa alqa Musa asahu, to ka raba ayoyin Alƙur'ani gida biyu daidai wa daida. Idan ka zo cikin Suratul Kahfi, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa laqad ji'ta shay'an nukura, to in ka zo wannan kalma nukura, nunin yana daga ɗaya ɓangaren na Alƙur'ani na farko, kafin yana wannan, ka raba harafan Ƙur'ani daidai wa daida guda 1,025,000 daidai wa daida. To mun faɗa mata wannan ne domin ta san cewa Alƙur'ani ɗin nan ba wai littafi ne na wasa ba, an riga an san shi, an tantance duk abin da yake cikinsa. Ko muna tabbatar musu da cewa Alƙur'ani linzami ne ya fi ƙarfin bakin kaza. To wannan a ɗan taƙaice kenan dangane da wato Alƙur'ani. To shi aure da nake so na gangaro kansa mai magana shine, idan mutum yana so ya duba matsayin aure da wajabcinsa a cikin al'umma, sai ya kalli ɗan adam kallo na haƙiƙa. Ɗan adam matsayinsa a doron ƙasa shine wakilin Allah a wannan duniyar, wanda yake tafi da tsare-tsaren da Allah maɗaukin sarki yake so. To shi ɗan adam, Allah maɗaukin sarki da ya kawo shi duniya ya sa masa sha'awa guda biyu, wanda wannan sha'awa guda biyu ita ce take masa ƙaimi, take kuma jan raga masa, wato rayuwarsa take tafiya, kuma abubuwan da ake buƙata na wakilcin suke tabbata. Waɗannan sha'awa guda biyu Ɗaya sha'awar ita ce take tabbatar da ƙirar jikinsa, ita ce sha'awar abinci da abin sha. To idan mutum ya ji yunwa ya yi sha'awar abinci, idan ya ci, to da shi ne jikinsa yake ginuwa. Haka ya ji kishirwa ya sha ruwa, ta wannan hanya jikinsa yake rayuwa. To wannan sha'awa ta abinci da abin sha ita ce take wa ɗan adam ƙaimi, take masa kuma take jan raga masa, rayuwarsa take ci gaba. To kuma sai sha'awa ta biyu. Wannan sha'awa ta biyu ita ce sha'awa tsakanin ƴa mace da ɗa namiji. Ita kuma ita ce take wa ɗan adam ƙaimi ta kuma ja raga masa wajen tabbatar da irinsa a doron ƙasa, domin sai an haɗu da sannan za a haihu irin ɗan adam zai tabbata. To wannan sha'awa mace da ɗa namiji, Allah maɗaukin sarki ya sanya wa kowane irin mutum ita. Akwai namiji yana da ita, ko mace ma tana da ita. To don haka hanyar da ɗan adam zai yi amfani da wannan wato sha'awa dole ta zama ɗayan uku, ba shi da yadda zai fita daga cikin wannan uku. In ma ya sakarwa wannan sha'awa ragama, ya sakar mata linzami, ya miƙe ƙafa yadda ransa ike so, ta hanyar zina ce, luwaɗi ne da makamantan irin waɗannan, ya sakarwa kansa ragama, dole ɗayan wannan. Ko kuma ya mata saiti, ya bi ta irin yadda ake so, ya amfani da ita gwargwadon buƙatar da ta sa aka sa masa ita, shine ta hanyar aure. In ma kuma ya makure ta, ya zama na shi bai sakar mata ragamar ba, shi ko bai ba auren ba, ya zauna a haka. Dole ɗan adam sai ɗayan ukun nan, ko ya saki ragama, ko ya saiti, ko ya makure, bayan da za ya samu na uku. To idan ya saki ragama, sai mu ga mai Ubangiji ice mana cewa idan wala taqrabul fawahisha ma zahara min hawa ma batana, kar ku kusanci alfasha ta fili da ta ɓoye. Saboda haka tunda an hana kusantar alfasha, to kaga ashe sakarwa wannan sha'awar linzami, a sakar mata ragama, haramun ne. Sannan Ubangiji ya sake yin bayani akan alfashan nan, akwai inda yake cewa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, ba ma kar ku yi ba, kar ku kusance ta, domin ita zina fahisha, alfasha ce, sannan kuma tafarki ne wanda yake mummuna, wanda yake rusa al'umma, yake rusa zamantakewa, yake lalata mutane, yakan mai da su su gaza dabba a wajen kima. Don haka tun daga manzo na farko wanda Allah ya aiko har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu inda shari'ar Allah ta bari dan adam isa kira gama ije izina, wato ya je ya zub da ruwa a kuma haifi 'ya'yan shegu, 'ya'yan jabu. Babu inda shari'ar Allah ta da wannan, tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ma Allah maɗaukin sarki yake gaya mana cewa farkon halittar ɗan adam da Allah ya yi, ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, sannan kuma ya halicci matarsa Hauwa. Ita wannan Hawwa'u da ya halitta, Annabi Adam daga kallanta, saboda akwai sha'awar da aka saka, sai inife ta, sai Ubangiji ya ce da shi a'a. Saboda haka aka tabbatar alaƙa tsakanin mace namiji tun asali ma haramun ne, sai dai in Allah ya riga ya halitta. Saboda haka sakin ragama a yi zina ko makamantan wannan haramun ne. Don haka wannan ɓangaren musulunci ya toshe shi. To sai saka wato makure sha'awar, a ƙi amfani da ita, mutum ya takura kansa. To wannan takurawa da makure wannan sha'awa, to yawanci inda take samuwa ana yin ta ne ta hanyar dagewa wajen ibada a cikin duniyar gaba ɗaya, ba ma wai ta hanyar wata shigantaka ba, ibada. Don haka shi addinin musulunci sai ce bai yadda da ruhubaniyanci ba, wato mutum ya naka ya rabu da jama'a ije i zauna ibada zai ta yi, ba ruwansa da mace, ita ko mace ta koma ce ta ibada, ba ruwanta da ɗan, ba ruwanta da namiji. Domin idan aka bar wannan ɗin tafiya ta tafiya, ita wannan ɗabi'ar da ake da ita sai ta mai da martani. Idan ta mai da martani, To ɗan adam sai ya biya wannan buƙatar ta mummunar hanya, kuma ƙarshen ta ya kasa dawa kyakkyawar hanya. Shi yasa Ubangiji maɗaukin sarki ya soki ahlal kitabi, wato musamman nasara, inda yake cewa warhubaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Wato akwai ruhubaniyanci, shine rashin yin aure, mutum ya zauna saboda ibada ya makure sha'awarsa, ita ma wace ta zauna saboda ibada ta makure sha'awarta. Ubangiji ce shi bai wajabta musu wannan ba. Nasara sun yi wannan ne don neman yardar Allah, amma Ubangiji sai suka kasa kiyaye wannan, domin da aka samu mai da martani na sha'awa sai suka fito da ƙarerai na yin kafara, cewa idan namiji ya aikata wani laifi, to laifin nan Allah ba zai yafe masa ba sai ya je ya samu wata fada irin rabaran sista ya yi zina da ita, sannan wai zunubin zai yaye. To kaga ita ta ki aure, ta je ta zauna tana ibada, amma kuma ta shiga ta wata mummunar hanya tana biyan wannan buƙatar da ta yi nufin makurewa. Haka duk matar da ta yi laifi, wai Allah ba zai yafe mata ba sai ta je ta gamu da rabaran faza ya yi zina da ita tukunna, sannan wai zunubin zai yaye. Saboda kaga shi ma rabaran faza ya ki aure, amma kuma ya so ko wata mummunar hanya ta nan ike biyan bukatarsa. To don haka addinin musulunci ya ce bai yarda da wannan ba. Annabi alaihi salatu wassalamu wata rana ya fita daga gida, sai sahabbai suka je gidan nasa suka tambayi matansa cewa yaya annabi yake yin ibada cikin dare. Da aka wasafa musu irin yadda yake, sai suka ce to mu ya zami mu haɗa kanmu da annabi alaihi salamu, shi yana daga cikin wanda Allah ya gafartawa abin da ya gabata da ma wanda zai zo nan gaba, da ma a ce zai yi ɗin balle kuma baya yi. To ya za a yi mu mu tsaya akan haka? Dole ne mu zage dantse mai ibada wacce take ba irin wannan ba, mai yawan gaske. Ɗaya daga cikinsu sai ya alkawarin cewa shi dai ya daina bacci da daddare, kullum kiyamar laili zai dinga yi. Ɗaya shi kuma ya alkawarin kullum azumi zai dinga yi, ya daina cin abinci har mutuwa. Shi kuma ɗaya ya ce ya daina aure har abada, ibada zai tattare ya dinga yi kawai. Da annabi alaihi salam ya zo aka gama sai ya tara su, sai ce ku ne kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce kaza? Suka ce i. Sai ce ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin Allah. To ni nakan kwanta ne bacci wani lokacin, wani lokacin na tashi ne kiyamar laili, sannan nakan yi azumi wata ran, wata rana kuma nakan sha, kuma ina yin aure. Wanda duk ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. To kaga ashe tunda wancan ɓangaren musulunci ya hana sakin ragamar sha'awa a je ai zina, nan kuma ya hana makure ta, to me ake buƙata ai kenan? Dole na tsakiyar shi za a yi, shine aure. Tunda an haramta wancan an haramta wannan, to wannan kuwa ya zama wajibi akan kowa kenan. Saboda haka a iya nan in muka tsaya kowa zai gane cewa aure wajibi ne akan al'ummar musulmi, domin an hana su sakin ragama su yi zina, kuma an hana su makure ita wannan sha'awa. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya ga Ukahu ɗan Bishiru, kamar yadda al'imamu Ahmad ibn Hanbali ya kawo a cikin al-Musnad. Annabi ya tambayi Ukahu ɗan Bishiru cewa Ukahu, kana da aure kuwa? Sai ce ya Rasulullahi, ba ni da aure. Yace ko da ku yanga? Yace ba ni da ita. Yace kuma kana da hali? Yace i. Sai ce ashe kai aminin Iblis ne, inda fada Kirista ne kai da fada za ka zama. Ku zama ba ku da wanda za ku dinga faɗi da tashi da shi sai Iblis. To a shararan ku dai a gurin Allah su ne gwagware. Sannan kuma kibiyar da Iblis idan ya harbi ba ta kuskure sai ya kafa shine gwagwarci. Masu aure Ubangiji ya kare su, kubatattu ne daga wannan alfashar. To kaga a nan za mu gane addinin musulunci bai yarda da makure sha'awa ba, bai kuma yarda da a sakar mata ragama ba. An kuma soki wanda ya yin aure saboda ibada, an hana shi yin wannan, sannan kuma an hana yin zina. To don haka aure da wannan dalilin ya zama wajibi a cikin addinin musulunci, dole ne a yi shi, tunda ba a yadda kai wancan ba, ba a yadda kai wannan ba. Sannan kuma za mu gane cewa tunda Allah Maɗaukakin sarki Ya nufin halitta ta ɗan adam, ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, to bai bashi shi kaɗai ba, wanda Allah yana da ikon da zai halicci Annabi Adamu ya bashi shi kaɗai in ana son ƙaruwar iri ta haka kawai su dinga fitowa, amma bai yi ba sai da ya halicci mace ya aura wa Annabi Adamu alaihi salamu, sannan ya kaddara sai mace da namiji sun haɗu tukunna, sannan idan sun haɗu irin ɗan adam zai tabbata a doron ƙasa. To shi kuma irin ɗan adam ɗinan da ake so ya tabbata doron ƙasa ba a son ɗan jabu, wato ɗan shege, ɗan da ake buƙata ɗan halak ake nema. To tun da kuwa sai mace da namiji sun haɗu irin ɗan adam zai tabbata, sannan kuma haɗuwar ba a son a haɗu ta hanyar haramun, to mai aure i zama kenan. Saboda aure ya zama wajibi akan al'ummar musulmi su yi shi, domin idan al'umma kowa ice ba zai aure ba dan da awar cewa shi yana ganin aure ba wajibi ba ne, to iri ga baki ɗaya tsayawa zai yi, kuma Allah ba haka yake nufi ba. To duk ranar da aka yi wannan, to an gayyara manufar halittar Allah a doron ƙasa. Duk ranar da ka jirkita manufar halittar Allah a doron ƙasa, to za ku yi taho mu gama da fushin Allah. Shi isa Iblis ranar da Allah ya la'ance shi ya kore shi daga rahama, ya yi wa Allah alkawari cewa zan ziga bayanka fala yugayyirun na khalqallah, su jirkita manufar halittar Allah, da sun yi haka sai su taho mu gama da fushin Allah. To mutukar haɗuwar mace da namiji shi ke tabbatar da iri, sannan kuma irin nan Ubangiji baya son mummunan iri, iri ake so nagartacce. To saboda haka wannan iri nagartacce ba zai samu ba sai ta hanyar aure. Don haka ta nan ma za mu gane cewa aure wajibi ne akan al'ummar musulmi su yi shi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu, wato ya hana mu mu jefa kanmu ga halaka. Kada mu yadda mu jefa kanmu ga halaka, haramun ne. To tunda Ubangiji ya hana mu mu jefa kanmu ga halaka, to ita zina da wofantar da aure yana haifar da cuce-cuce, cutoci iri daban-daban waɗanda idan suka kama al'umma fatattaka su suke, suna haifar da mace-mace na ba gaira ba dalili da mutuwar fuji'a. An dinga yin ta kenan da cuce-cuce iri daban-daban wanda ko likita za a haɗiya ba za a yi lafiya ba, illa in an dawo an riƙe aure an haramta aikata alfasha. To tun da ike an hana mu halaka kai, halaka kan nan kuma yakan tabbata da saurin gaske ta hanyar yaɗuwar alfasha. Yanzu na Ubangiji sai jeho al'umma cuta iri daban-daban, wacce ga irin ta nan yanzu ta sha kan duniya. Akwai irin su cutar herpes, akwai kuma cutar AIDS, wacce ake cewa daga ita sai mu girbi, wanda duk ya kamu da ita sai ta karkashe ƙwayoyin jikinsa masu kashe cutar, wato masu yaƙi da cuta, sai ta karkashe wannan. Saboda haka da mutum ya kamu shekara 1, 2 zuwa 3 sai ya halaka. Sannan ko mutuwa ta fuji'a ta riga ta yawa a cikin al'umma. Yanzu nan za a rabu da mutum, kafin a jima sai a zo a faɗi jana'izarsa ce ya mutu. Yanzu nan mutum zai tashi daga nan kafin ya je Kaduna, mota guda sai su rabsa karo duk sai su mutu. Ba wani abu ne ija wannan ba, zina ita ce ta jawo wannan. To babu yadda za a samu maganta wannan, mutuƙar an hana mutum ya aikata wancan laifi, to dole wannan sha'awar sai an sama mata gurin da za ta samu biyan buƙatar ta tukunna. To ba za ta samu wannan gurin biyan buƙata ba mutuƙar an hana alfasha. Dole sai an wajabta aure akan al'umma tukunna. Idan an wajabta aure, to shine za a samu waraka daga wayannan tashin hankula na rashin lafiya iri daban-daban da kuma mace-mace barkatai da ake cikinsu. To a nan ma za mu gane cewa aure ya zama wajibi a tsakanin al'ummar musulmi su yi shi. Sannan kuma Zainab binti Yazid al-Ansariya, matan Madina ga baki ɗaya ko kuma mata na musulmi a zamanin Annabi alaihi salam wanda suka haɗa wato masu hijira.